Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa, wadda ita wannan hukuma ke daukar nauyin kawo muku a kowane sati a daidai wannan lokaci, tare da kungiyar Tax Justice and Governance Platform da kuma tallafi na Christian Aid ke daukar nauyin kawo muku. Yau ce dai rana ta ƙarshe da za mu karkare wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga. Wannan dalili ya sa muke tare da shugaban ita wannan hukuma, wato Alhaji Ibrahim Ahmad Muhammad Tafidan Gumel, kuma shugaban wannan hukuma ta tattara kudaden shiga, da kuma sakataren wannan hukuma, Barista Murtala Isa Abubakar, da su ne cikin ikon Allah za mu kasance. Ranka dai mu ne muku barka da zuwa madadin masu sauraro.
Assalamu alaikum. Malam Umar, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barista.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To bari fara ranka da kai, Mr. Chairman, duba da kusan wannan shine ina ganin kashi na bakwai kuma na ƙarshe a cikin wannan tafiya da aka tafi ku. Kusan ayyukan hukumar ka ne, wato ita wannan hukuma kenan, aka yi ta magana a kansu tun daga kan rabe-raben haraji da waɗanda nauyin biya yake kansu da kuma waɗanda ke karɓa da ma irin alfanunsa idan aka ce wanda ya kamata su bayar sun bayar, ta fuskar ayyukan more rayuwa kenan. Kusan su ne muka shafe tsawon waɗannan makonni 6 zuwa 7 muna tattaunawa a kai, har ma muka karɓi rubutaccen sako daga lambobin da muka bayar. Muna godiya kwarai da gaske, wadda yau abubuwan da za mu tattauna bare bari mu waiwaici waɗancan saƙonni ba, sai dai ban san ta ina masu ciyama za ka fara ba dangane da wannan shiri da aka yi na tsawon makonni 6 a gabar farko.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasancewar yau rana ce kusan ta ƙarshe a cikin wannan program ɗin da aka fara sati kamar 6 zuwa 7 da suka wuce. So duk wanda suke bibiyar mu sun san cewa mun tattauna abubuwa da dama, wanda satin farko da aka fara da ni aka fara, wanda na ba da ma'anar haraji da kuma bayani akan shi kansa harajin. So bayan na yi wannan, an zauna da daraktoci na, an zauna da su board secretary, kuma kowa an ɗauki abin topic ɗaya bayan ɗaya, an yi bayani akan dalilan haraji, yadda ake karɓar haraji, dokokin haraji da kuma wasu abubuwa da shi ta kanta dokar haraji ta ƙasa da kuma tamu ta jiha, da kuma rabe-raben harajin ma kansa, abin da ya shafi ɓangaren haraji na federal government, gwamnatin tarayya kenan, da gwamnatin jiha da kuma ƙaramar hukuma. So kuma kowa yana da dokarsa, ma'ana akwai doka ta ƙasa, akwai doka ta jiha, akwai kuma doka ta ƙasa inda ta ba jiha dama ita ma ta yi dokoki, da kuma ita kanta ƙaramar hukuma. Wanda ita wannan ma'aikata tana da dokar da take tafikar da gidan da kuma yadda za a karɓi harajin, wato an yi kwaskwarima akan waccan ta ƙasa kenan. Sannan ta fito Jigawa ta sake fitowa da wasu tsare-tsare wanda ta kalli yadda yanayin jihar yake da kuma yadda za a taimaka masu biyan haraji da kuma yadda za a sauƙaƙa musu biyan da kuma hanyoyin biyan, wanda shine muke kira da Jigawa State Tax Policy, wanda aka yi kwamiti a ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamna na jiha, wanda wannan tax policy din wato ita ma ta kamar doka ce wadda ta kunshi abubuwan da suka shafi haraji na jiha da kuma yadda za a ƙara sauƙaƙa wa mutane hanyoyin da za su biya harajin. To kusan dai waɗannan su ne abubuwan da aka tattauna ga wanda yake bibiyar mu. So alhamdulillahi, na san duk wanda ya bi wannan program ɗin a takaice dai daga farkonsa har zuwa program da aka yi na ƙarshe, to ko da ba shi da ilimin haraji ko bi ma bai taɓa sanin me haraji ba, inda ya bibi wannan program ɗin, to na san ya tsinci wasu abubuwa wanda za su wayar masa da kai akan shi kansa harajin da mahimmancinsa da yadda yake. Idan misali da kana da wata fahimta a kansa saɓanin abin da yake a dokance, to yanzu ka san meye shi a dokance, ka san kuma ya tsare-tsarensa suke. To baya ga haka kuma, alhamdulillah, ina ganin Ba zan kira wannan program ɗin ba da cewa shine program na ƙarshe, domin wani abu ne da a cikin tsare-tsarenmu na wannan ma'aikatar daman akwai shi. Yanzu kamar farawa ce, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi domin wayarwa da mutane kai, domin su san meye harajin, meye mahimmancin biyansa, sannan kuma su ci gaba da aiko mana da tambayoyi ta wannan lambobi da aka bayar domin.
Me kuke tsammani daga al'ummar wannan jiha ta Jigawa da watakil waɗanda ma ba 'yan jihar ba ne, amma kuma suna gudanar da wasu harkoki da suka danganci kasuwanci ko dai wata hada-hada a kuma jihar, musamman bayan kammala wannan shiri da gaba ɗaya mai da hankali ko ya karkata akan abin da ya shafi wayar musu da kai da kuma matakai da ake bi wajen biyan wannan kuɗaɗen shiga?
Alhamdulillah, do kai magana akan su 'yan jiha da wanda suke gudanar da kasuwancinsu ba a jiha ba. To wannan shi ma wani ɓangare ne mai zaman kansa. Shi mutumin da yake dan jiha ne kuma yana kasuwancinsa a wata jihar, to harajinsa ba wannan jihar zai zo ba.
Wai misali kamar wanda suke a jihar Jigawa kuma suna kasuwancinsa a Jigawa, da kuma wata da ba 'yan Jigawa ba ne, amma wata suna wani kasuwanci ko wata hada-hada a wannan jiha. Kamar me kuke tsammani daga gare su ko me kiranka a gare su, musamman bayan kammala wannan shiri da ya ta'allaka kacokan wajen kira a gare su da kuma wayar musu da kai?
To alhamdulillahi, wannan gaskiya muna kira a gare su da cewa wato kowa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwarsa, musamman idan an kai masa ko an ga cewa kana cikin akwai wanda gaskiya muna da fayil ɗinsu a nan wanda dama suna biya. So su ji ƙoƙari su ci gaba da biya, domin taimako ne kuma tallafawa gwamnati ne kuma tallafawa al'umma ne, domin sai da irin kuɗaɗen wannan al'umma za a samu a musu ayyuka na ci gaba. Na yanzu misali, idan ka ɗauki mai girma gwamna, mai girma gwamna kusan zan ce shi ya fi kowa biyan haraji a wannan jihar. Kaga lokacin da ya zama gwamna, kacokam ya ɗauko takardunsa ga baki ɗaya, canja adres ɗinsa daga Kano ya dawo Jigawa, wanda kusan duk shekara muna karɓar sama da naira miliyan 20 a hannunsa a matsayin haraji na abubuwan da yake gudanarwa. To kaga shi ya ba mu, shi ne ya zame mana misali ma na farko. Matsayinsa na gwamna zai kira, zai ce a zo a mun assessment, a gaya man nawa ne haƙƙina, kuma baya ɓoyewa. Duk wani abu da kasan yana yi na harkar kasuwancinsa da sauransu zai fito ya faɗa, za a masa assessment, kuma a lokacin zai biya kuɗin. To muna so da Allah duk wani wanda yake da hannu da shuni, wanda yake kuma yana kasuwanci mai ƙarfi a jihar nan, muna kira a gare shi da ya zama na ya ɗauki misali daga wajen mai girma gwamna. Wannan ba wani abu ba ne ba, abu ne da ake so domin a tallafawa jiha. Kazalika shi ma ɗan takarar deputy gwamna, ɗan takarar gwamna na yanzu kenan, shi ma haka yake. Duk lokacin da ya kamata a yi masa haraji zai kira, da kansu ma suke kira lokacin su ce lokaci yayi a zo a mun haraji, a gano zan biya, da yake yana da kamfanin shinkafa a Kafin Hausa. To kaga waɗannan su ne shugabanni, kaga kuma su ya kamata mu kwaikwaya, tunda sun ba da misalai cewa su kansu suna biya. To ina ga kuma wanda yake shi ba ma shugaba ba ne? Ya kamata ka kalli cewa shugabanni sun biya, kar mu zo wajen ka yi tunanin takura ma za a yi. Abin daga sama ya faru kuma zai ci gaba da tafiya, zai zo ƙasa. Kuma wannan abin kamar yadda mutane suke gani yanzu, misali kullum ana wannan maganganu na cewa kuɗin man fetur nan darajarsa ta ragu, gwamnatin tarayya ma sai ta ciwo bashi ma take iya ɗaukan nauyin abubuwan da za ta aiwatar a shekara da sauransu. To dole ita ma jihar abubuwan ta kullum suna ƙara raguwa. Da wannan yan kuɗaɗen da ake samu a cikin gida, da su za a samu a ci gaba da yi wa mutane ayyuka na alkhairi. To ya kamata kowa ya sani cewa ko yanzu ba a yi ba, wannan mun ɗora akan layi, amma nan gaba dole ne duk wani wanda yake da sana'a za a neme shi, za a nemi ya biya kuɗi na haraji, kuma kuɗin nan zai shiga cikin aljihun gwamnati, kuma za a aiwatar da ayyuka da shi. So da haka mutane su sa wannan a ransu, akwai lokaci da zai zo da kowa sai ya biya, amma ba abu ba ne na takurawa. Abin da ka faɗa ka ce kana da shi, akan wannan za a maka assessment, a kansa za ka biya haraji. So muna kira ga mutane su yadda Allah ba mu haɗin kai da goyon baya wajen ci gaba da wannan ayyuka.
To, masha Allah, barista, lura da cewa kana daga cikin mutanen da suka shiga ko kuma aka tattauna da su a cikin wannan shiri, ina gama har tambaya ka amsa ko wani abu mai kama da haka. Menene sako ko kuma me zaka bayyana dangane da wannan lokaci da muka ɗauka muna gabatar da wannan shiri, ma'ana a matsayin maganar ka ga su al'ummar jihar Jigawa da ke saurara ka yanzu haka?
To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi bayanai a baya a satuttukan da suka gabata, kuma Allah cikin rahamarsa da ikonsa Na yi maganganu da dama akan doka. Haraji dai kowa ya sani doka ce, kuma ba da ka ake karɓa ba, a bace a rubuce kamar yadda mai girma ciyaman ya yi magana. Akwai doka ta ƙasa ta tarayyar Najeriya, akwai doka ta jiha ta karɓar haraji na jihar Jigawa, sannan akwai na ƙananan hukumomi. Abinda muke kira a wurin al'umma shine ya kamata a bi doka. Bahaushe yana cewa idan ka bi doka ka zauna lafiya. Haraji doka ce, kuma harajin nan da ake karɓarsa, kamar yadda na faɗa a jawabaina na baya, ana sa shi a jihun jihar Jigawa ko asusun jihar Jigawa. Ba jihar Jigawa ce take ɗauka take kaiwa wani mutumi ko wasu mutane ba. A'a, kuɗaɗe ne wanda ake tarawa ake dawo da al'umma su dai. Ku al'ummar da kuka tattara wannan kuɗi kuka bayar, to wannan kuɗin da za a sake ɗaukowa a tattaro kuma a zo a yi wa jama'a aiki. A nan ne ake bunƙasa harkokin ruwan sha, ake bunƙasa harkokin wutar lantarki, gyare-gyaren asibitoci, hanyoyi, magudanan ruwa da abubuwa da yawa. Kuma na sha faɗa a baya, a bayanai na a baya, cewar a duniya, ba Najeriya kawai ko jihar Jigawa ba, harajin nan dai da shi ake tunƙaho. Yanzu da mai girma ciyaman ya magana akan harkar man fetur, abin ya ana nema ya koma koma baya a duniya da ƙasar Najeriya da ko'ina. Masha Allahu. To dole dai mu dawo harajin nan. Kuma an ka duba ƙasashen duniya da suka ci gaba na yanzu, za ga yawanci harajin nan dai shine ya ɗabbaka ci gabansu a duniya. So abin da muke fata mu ma, in Allah ya daga nan zuwa kankanin lokaci, insha Allah, al'umma kamar yadda ake bada haɗin kai, muna roƙon jama'a a ci gaba da haɗin kai. Kuma wannan program da aka yi ko ake yi da muke cewa ya zo na ƙarshe yanzu, a wurin al'umma da mu ba na ƙarshe ba ne. Ƙofa a buɗe take. Akwai ofisoshinmu guda 10 na shiyoyi. Muna da ɓangarori bayan shiyoyi 10, muna da ɓangarori guda biyar a ilimi, wato zonal offices. Duk wani abu da ya shiga maka duhu, ko baka fahimta ba ko baka gane ba, ka taka ka je ka har wannan ofis ɗin namu. Mun yi bayanan wuraren da garuruwan da suke, mun yi bayanan ma'aikatanmu da daraktocinmu da masu karɓa mana haraji duk a wuraren da suke. Idan ma ka je watakila baka sami bayanan da kake buƙata ba, ko baka gamsu da bayanan da suke maka ba akan doka, ka taso ka zo ofis. Muna nan a Dutse a secretariat, kullum dare da rana muna nan muna aikin hukuma daga Litinin har zuwa ranar Juma'a. Daraktocinmu suna nan, kuma a shirye muke da mu ba wa kowanne mutum daidai gudunmawa ta bayanan da zai fahimci ma yaya dokar take, ya shari'a take, ya karɓar harajin yake. So a shirye muke in Allah ya da babu damuwa, kuma kowanne mutum za mu bai masa adalci bisa yadda ake karɓar haraji a bisa doka. Amma dai abin da muke faɗa, muke gaya wa al'umma shine kamar yadda ake ba mu haɗin kai ake bin dokar, to muna son a ci gaba da yin dokar, a bin dokar, domin ta nan ne za mu zauna lafiya kuma mu samu biyan bukatan abubuwan da muke fata in Allah ya yarda. Sannan gwamnatin jihar Jigawa tana iya bakin kokarinta akan harkar karɓar haraji a wannan jiha. A duba da irin dokokin da muka ambata a baya da irin bayanan da daraktocinmu da ni kaina muka yi da mai girma ciyaman na wannan hukuma aka yi wa al'umma, to alhamdulillahi, yanzu haka nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, wallahi gwamnatin jihar Jigawa ta sake zaunawa, ta sake duba, ma'ana an yi reviewing ɗin ko ana reviewing ɗin su kansu dokokin karɓar harajin. Kuma wallahi in ka zuba abin zaka ga wato an yi wa al'umma adalci, an sake sau, masha Allahu, Mala Aminu, an sake samun sassauci da kuma adalci ga karɓar haraji a wannan jihar Jigawa, a cikin wannan jiha tamu mai albarka. So ba abin da za mu ce wa gwamnati ta jihar Jigawa da mai girma gwamna gaskiya sai dai al'umma, a yi wa al'umma godiya. Kuma jama'a suna jin daɗi abubuwan yadda ake yi, babu tashin hankali, babu rigima, babu wannan abu dai. Dama dai doka ce. To da abin da aka ce doka, kamar na faɗa a bayani na farko, abu doka a zauna lafiya. Masha Allah.
Wato na fahimta kamar a cikin bayananka, ko da mutum na da duhun kai ko rashin ganewa wani abu, na iya takowa har wato kafa da kafa har zuwa ofishin ku domin yi masa tafsiri ko ƙarin haske akan abin da yake da duhun kai dangane da batu na biyan kuɗaɗen shiga.
Masha Allah, shi yasa na yi bayani a baya, a yanzu akwai nambobin waya da aka bayar. Misali, ko da bayan wannan program, nambobin wayan nan za su ci gaba da tasiri. Wayoyin nan a buɗe suke. Akwai darakta musamman wanda sashensa ne muka ware musamman dan A rinka sauraron wayoyin mutane.
Ko a kira ko a
Ko a kira ko a rubuta sako. Kuma a kulli yaumin ne mukan kira wannan darakta, mu zauna da shi, mu ga akwai sako da wani ya yi tambaya ko wani abu da bai fahimta ba, mu gaggauta bashi amsa akan abin da ya tambaya akai. Sai na ƙara da cewa ko da misali tunda wani ba shi da waya, wani gurin da yake kuma akwai matsalan waya din, ya taso, akwai ofis ɗinmu da na bayani yanzu, akwai shiyoyinmu guda 10 wanda ƙananan shiyoyinmu kenan, ma'ana wato muna ce musu kamar area offices. Sannan muna da shiyoyi guda biyar ha'ilau wanda muke ce musu zonal offices, ma'ana zonal directoci. Akalla duk inda kake mafi kusaci da kai, ka garzaya ka je wannan gurin, za ka yi masu tambayar da duk abin da ya kamata ya shafa haraji, ka tambaye su, kuma insha Allah za su baka amsa. Idan baka fahimta ba, ka taso ka zo ka same mu. Muna nan headquarter mutanen a Dutse, a sakatariyar gwamnatin jiha nan Takur kenan. Saboda muna nan a ciki daga Litinin har zuwa Juma'a. Kuma duk lokacin da ka zo daga safiya ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 6 na yamma, insha Allah za ka same mu, kuma za mu yi maka bayanin da za ka gamsu in Allah ya dama, har ka je ka yi wani bayanin da shi ma zai gamsu bayan kai ma ka gamsu. So ƙofa a buɗe take. Da zarar an tsaye da wannan ko an ce an tsaye da wannan shiri, ba mu ba mu tsaye da shi ba. Mu a shirye muke da mu ba da gudunmawa, kuma dama muna bayarwa. Duk sanda ka zo ka, a shirye muke za mu baka amsa daidai da abin da ka tambaya, kuma za mu wayar maka da kanka insha Allah akan harkar.
Mai sauraro, shirin daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga kenan, inda a yau muke tare da shugaban wannan hukuma da kuma sakataranta. Lambobin da koyaushe dai muke magana a kansu da har yanzu duk da wannan shiri ya tsaya kuma za a ci gaba da turo da sakonnin tambaya ko ma kira kai tsaye, akwai 08085400040. Na ce 08085400040 ita ce lambar da mai sauraro ka iya turo da tambayarsa ko kuma kira don yin tambaya akan wani abu da ya shige masa duhu dangane da magana ta biyan haraji, matakai ko kuma inda za a kai. Sannan akwai 08030687681, 08030687681 su ne lambobin da za a tura ko za a riƙa tura saƙonni ko kuma kira kai tsaye domin yin tambaya akan wani magana ta biyan haraji. Ranka idan na dawo daga ɓangaren ka, duba da bayanan da kuka yi da kuma batutuwan da muka ɗauki lokaci muna tattaunawa a kansu, kusan gaba ta ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar wannan jiha, musamman waɗanda nauyi ko haƙƙin biyan haraji ke kansu na matakai daban-daban da aka yi bayani a cikin wannan shiri ɗin? Alabashi daga ƙarshe har ma da su kansu wanda wannan shiri ya zo bisa tallafinsu ko ɗaukar nauyinsu aka jiyar da shi ga al'ummar wannan jiha da ma sauran makwabtan jihohi.
A sako dai daman ai kamar yadda muka faɗa a baya, bai wuce mu ce mutane su haƙuri su ci gaba da ba wa waɗannan ma'aikata haɗin kai ba, wajen duk lokacin da aka zo aka nemi mutum ya biya kuɗin harajinsa, aka masa assessment, to ya yi ƙoƙari ya ba da haɗin kai. Ba wai sai ta kai mu ga zuwa da jami'an tsaro ba ko kai mutum kotu, tunda duk doka ta ba mu dama mu yi. Mutum ya ke ba da haɗin kai, in shago gare kama doka ta ba mu dama mu rufe har sai ka biya kuɗin. To ba mu fata a kai wannan level ɗin. Muna fatan duk taxpayer da muka je wajensa muka nuna masa, ma'aikatan mu suka je suka ce a lokaci yayi da ya kamata ka biya kuɗi ba tare da wani tashin hankali ba ko wani abu, ya ba da haɗin kai, kuma ya sani cewa a shi wannan kuɗi da zai bayar da ya dawo aljihun gwamnatin jiha ne, kuma za ta dawo masa da shi. Tunda akwai ma program da yanzu nan wanda muka sa a cikin doka da ake kira tax for service, wanda already ma a wasu ƙananan hukumomin an fara. Abin da kuka bayar haraji ma za a iya zama da ku, kun tattara kuɗi kaza, amma ga matsalolin ku kuke buƙata a muku, misali irin a ce kwalbati ne, titi ne, ko an jawo muku wutar lantarki, da za a iya zama a agreement in kun ba da haɗin kai, abin da kuka bayar a dawo muku da shi a muku aiki a wajen. To da abin da mutane suka bayar dai yana dawowa gare su ne. So muna fatan Allah mutane su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan ma'aikata. Kuma kamar yadda barista ya bayani, Da abin da wato ko an zo wajenka, abin da ya shige ma duhu wanda baka sani ba, so kana da damar ka yi tambaya kuma za mu baka amsa. Akwai hanyoyi na tambayoyi kala-kala kamar yadda muka yi bayani. Akwai lambobin waya, akwai Facebook account, akwai Twitter account, da duk channels ne da mutane za su iya kai korafinsu ko tambayarsu domin samun bahasi akan ayyukan haraji a wannan jihar.
Barista, me za ka karkare da shi?
Abin da kullum nake faɗa dai shine, wato muna kallon misali daga shugabanninmu a jihar Jigawa, wanda ya fi kowa mai girma gamna ne. Yanzu nan chairman, mai girma chairman na wannan hukuma ya yi bayani. Abin da ya manta shine jiya jiyan nan mai girma gwamna ya kira mu ya ce lalle mu zo mai masa assessment. Kaga shekara ta kare. Kuma na mai tabbatar maka, tun da ya sa ya zama gwamnan jihar Jigawa zuwa yau, duk farkon shekara kafin mu neme shi, wallahi azimu shine yake neman mu da kansa, ya ce mu zo mai masa assessment. Kuma a ran da aka yi masa assessment, a ranar zai biya harajinsa. Haka zalika mai girma deputy gwamna, dan takararmu na gwamna, shi ma a yanzu haka shi ma kiran mu yayi. Na tabbata ai duk wanda ya duba ya ga a ce shugaba mutum kamar irin gwamna, kamar deputy gwamna, baka je gunsu ba, su fa shugabanni ne, amma su za su kira ka su ce ka zo kai musu assessment, kuma a take za su biya kuɗinsu, duk abin da ake biyan su za su biya. Kaga ƙarshen adalci ya ƙare a wurin mai girma gwamnan jihar Jigawa. To ya ilahi ga mu kuma sauran fa, a ya kamata mu yi koyi da shugaba, domin duk abin da shugaba yake yi ya kamata mu yi koyi da shi. To alhamdulillah, mu dai shugabanninmu gaskiya ba abin da za mu ce musu sai dai Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin arziki, Allah ya ci gaba da tallafa musu, musamman mai girma gwamnan jihar Jigawa. Abu na biyu nake so in ƙara a kai shine mu kalli jihohinmu na kusa da mu. Muna zuwa Kano, muna kallon yadda ake cin zarafin mutane akan haraji. Ka shiga Bauchi, ka je Yobe, je ka Katsina. Amma alhamdulillah, mu a Jigawa nan, gwamnatin jihar Jigawa, babu wani guri, babu wani mahaluki a jihar Jigawa da ce ma'aikatanmu na haraji sun je sun ci zarafinsa ko an rufe masa kaza. A doka, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, ta ba mu dama za mu rufe wurinka idan baka biya mu haraji ba. Za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka, za mu iya kai ka kotu, kotu ta karɓa mana kuɗinmu. Amma saboda adalci na gwamna, wallahi irin waɗannan abubuwa ɗin yakan ce mu sassauta wa mutane, mu bi a hankali. To alhamdulillah, ya kamata muna kira kullum kamar yadda ciyaman ya faɗa, to Allah jama'a, kamar yadda ake ba mu haɗin kai, a ci gaba da ba mu haɗin kai, kuɗin nan dawo muku zai yi. Kamar yadda yanzu nan ya bayani, tax for service ka'ida ce, abin da aka karɓa a wurinku za a dawo muku da shi, a zo a yi muku aiki na raya ƙasa. Kuma alhamdulillah, mu a jihar Jigawa sai dai mai Allah godiya, kuma ta kuɗaɗen haraji tana ƙoƙarinta, kuma gwamnatin jihar Jigawa ana yin abin da ya dace ga al'umma.
Assalamu alaikum. Mu ma muna so mu ƙara godiyar mu ga gwamnatin jihar Jigawa bisa haɗin kai da goyon baya da take bayarwa ga wannan ma'aikata a koda yaushe idan al'amura suka taso na haraji. Muna kuma ƙara godiya ga su 'yan Tax Justice Initiative da 'yan Prime Initiative da Christian Aid bisa wannan tallafi da suka kawo na program ɗin wayarwa da mutane kai akan harkokin haraji. Muna ƙara godiya, Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi.
To a barista, wato sakatare kenan.
To jama'a, abin da zan yi na farko, muna godiya ga gwamnatin jihar Jigawa, domin duka haƙoƙinmu na harkar aikin karɓar haraji gwamnatin jihar Jigawa ta ne mana kuma ta yi mana. Babu abin da za mu ce sai da Allah saka da alkhairi. Abu na biyu, ina godiya ga ku kanku ɗan gidan rediyo da kuka ɗauki ɗawainiyar wannan hidima tamu ta yau da kullum. Allah ya saka da alkhairi. Sannan zan yi godiya ta musamman ga su daraktocinmu na wannan hukuma da ma'aikatanmu na wannan hukuma, inda aka zauna aka yi ta yin bayanai daki daki daki. Daraktocinmu, babu abin da za mu ce sai da Allah ya saka da alkhairi, da sauran ma'aikatanmu muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barista Murtala Isa Bakar, wato sakataren wannan hukuma, da kuma Alhaji Ibrahim Ahmad Muhammad Tafi da Gumel, shugaban wannan hukuma kenan, muka kasance da su a yau cikin ikon Allah. A madadin ita wannan hukuma ta tattara kudaden shiga a jihar Jigawa, sai kuma Tax Justice and Governance Platform da kuma Christian Aid wadda suka ɗauki nauyin wannan shiri a kowane sati har aka zo wannan gaba, da hukumar wannan gida.
A madadinsu da kuma wanda muka kasance da su kamar da kuka ji, akwai Muhammad Abdu Dutse da kuma Abbas Shahada, sai kuma wato Asma'u Aliyu Bello. Ni da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.